Satan ansa da za a baka na zaman lafiya a duniya bai wuce a ce maka tuba, ka koma ka yi istighfari ba. In dai kana so matsaloli su warware, ba sama da ka tuba, ka yi istighfari, ka koma zuwa ga Allah. Allah ya ce, wa an istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Waɗannan manyan laifuffuka da kuke aikatawa, ku daina, ku tuba. Yumatti'ukum mata'an hasana. Idan kun tuba, Allah zai jiyar da ku daɗi wanda yake cike da walwala. Jama'a, mun ji? Wa an istaghfiru rabbakum, Ubangiji ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, ku tuba, ku daina waɗannan kafirci, ku daina waɗannan miyagun ayyuka. Yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi da walwala ila ajalin musamman, har zuwa lokacin da ya yanka muku ajalinku. Sai ya ce wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, sannan Allah zai ba ma duk wani ma'abucin falala falalarsa. Duk abin da ya taka birki a samu walwala da kwanciyar hankali, duk wani ma'abucin falala ya kai zuwa ga falalarsa, shine sabon Allah. Yace idan kun tuba, kun yi istighfari, kun koma zuwa ga Allah, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku daɗi, daɗi mai kyau, wa ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali kayyadadde, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, sannan Allah zai ba ma duk wani ma'abucin falala falalarsa. Jama'a, mun ji? Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da ya tashi magana da mutanensa, Adawa kenan, sai ya ce musu wa anistakfi wa ya qaumi ko
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا
wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin.
ولا تتولوا مجرمين.
Annabi Hudu ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangiji, thumma tubu ilayhi, ku tuba ku bar laifuffuka. Yursili sama'a alaikum midirara, idan kun tuba kun yi istighfari, Allah zai saukar muku da ruwa mai yawa mai albarka. Sai ya ce musu wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai kara muku ƙarfi, domin Adawa ƙarfafa ne. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai kara muku ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki akan wanda kuke da shi. Sai ya ce musu wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya a cikin laifi, kar ku juya baya kuna masu laifi. Jama'a, kun ji? Shi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ya zo sai ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gafara.
ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Fa qultu astaghfiru rabbakum, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce fa abin da nake cewa mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gaffara, Allah mai yawan gafara ne. Duk yadda laifi ya kai laifi, idan ka tuba Allah zai yafe. Duk laifi in ya kai laifi, Annabi ya ce in laifinka ya kai cikin sama da ƙasa, in ka tuba Allah zai yafe. Me yasa ba za mu tuba ba? Wa an istaghfiru wa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Ubangiji mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midirara, Allah zai saukar muku da ruwa daga sama mai yawa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, sannan zai yalwata muku ƴaƴa masu albarka, zai yalwata muku dukiya masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai sanya muku gonaki, lambuna, fadamunku su zama masu albarka, kogi kogi da koramai, Allah zai sanya muku albarka. Me ya sirrin duk a samu wannan? Yace ku riƙe istighfari da tuba.